Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alkayyum da ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanya wacce take madaidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu yana cikin halin yadda da mu. Dukkan abin da ya dame mu muna roƙon Allah ya magance mana. Abin da muke nema na alheri Allah ya ba mu, sharri Allah ya kare mu daga gare shi, alheri Allah ya haɗa mu da shi duniya da lahira. Yau da ikon Allah muna 14 ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allah, kuma muna yammaci na Juma'a, lokacin karɓan addu'a daga sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana dukkan addu'o'in da muke gabatarwa, tallafi da muke nema ya tallafa mana, taimako da muke nema muna neman Alhayyu Alqayyum ya taimake mu, kariya da muke nema Allah ta'ala Alhayyu Alqayyum ya kare mu. A gabanin tambayoyi akwai labari da nake samu marar daɗi akan ɗaya daga cikin 'ya'yanmu kuma makaranta ƙur'ani, ɗalibi da ke karatu a jami'a ta Ahmadu Bello University Zaria, da ke aji uku yana karanta MBBS, wato medicine, mai suna Alhafiz Abdulsalam Rabi'u Faskari, cewa ana zaton ko an sace shi ko kuma an kashe shi. Yana cikin matasa da suka yi musabaka na ƙur'ani da aka yi kwanan nan, har ya samu kyauta a Kebbi State, wanda aka yi na ƙarshe a Kebbi State, har ya samu kyauta a can, kuma ya yi na ɗaya a category nsa. Sannan bayan nan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya gayyace shi da shi da 'yan uwansa, aka karrama duk waɗanda suka yi bijinta a wurin, aka ba shi kyautar mota da kuma wasu abubuwa da ba a rasa ba. A ƙoƙarin komawa gida sai muke samun labarin cewa sun bar Funtuwa zuwa Faskari. A wata ƙauli aka ce an kashe shi, wani wuri aka ce an sace su. Da shi da babansa da wansa ne, amma an ce wan ya tsira, su suke hannu. Labarin da ya fi watsuwa shi ne an kashe su. Amma na ina samun labarin na nemi shi Malam Dikko Radda, gwamna na Katsina, tun da daman aboki ne kuma abokin karatu ne. Ina neman sa, ya ce ai ya ba da jihar zuwa ga mataimaki, yana da wasu uzurruka na ibada da ya sa a gaba da wani abu, da hakan mataimaki ne in charge.
Amma saboda muhimmancin al'amarin, ya bar duk abin da yake, ce bari ya yi contacting security. Ya yi magana da director na DSS na jiha, ya yi magana da commissioner of police na jiha, ya yi magana da commandant da ke jiha, ya yi magana da commissioner in charge of internal security. A wannan tsakani, kusan har ga Allah, duk da ina zama nesa da waya a Ramadan, amma dole na daga faruwan abin zuwa yanzu sanda na zama in touch with him. Har bayan la'asar ɗin nan akalla na yi magana da gwamnan sau uku akan yaya za a kwato yaron in yana raye. A magana da ta watsu shine cewa ana ga ya rasu tafi rinjaye, amma hatta a yammacin nan da nake magana, ƙasa da minti 30, gwamna da ke magana da mataimakinsa da kuma sauran jami'an tsaro, babu wani hujja na cewa ya rasu. Kuma rashin rasuwar shine fatanmu. Wannan ita ce. Don haka magana sai ta mun daɗi na cewa babu tabbas. To Allah ya sa babu tabbas ɗin, saboda matasa irin waɗannan, a ce kuna da matashi mahaddacin ƙur'ani wanda ke karanta medicine, don Allah wane matashi mai rai kuke nema irin wannan? Wani irin wannan muke nema? Yanzu wannan ƙwaya ɗaya, idan Allah ya ji da muka rasa shi, shekara nawa muke buƙata a Northern Nigeria mu ƙara producing matashi mahaddacin ƙur'ani da ya kai ya yi musabaka ya yi nasara a ƙasar gaba ɗaya, kuma wanda yake karanta medicine? Da Allah, shekara nawa muke nema? A yadda muke cikin jarrabawa ta matasanmu a yanzu, wasu su ake ɗauka zuwa ga ta'addanci, wasu zuwa ga ma kidnapping ɗin, su aikinsu kenan. Amma Allah ya muku baiwa da matashi mai haddan ƙur'ani wanda ke karanta medicine. Da Allah, me muke nema irin wannan? Wallahi jarrabawa ce mai girma in Allah ya jarrabe mu da rasa irin wannan matashi. Allah ta'ala ka sa yana raye shi da mahaifinsa. Wannan shine labarin da yake bai wuce minti 30, ƙasa da minti 20 ma zan ce, don har na iso nan ina cikin mota ina magana da shi gwamna ɗin akai, saboda in tabbatar da ma mai za mu yi magana a kai, sannan wani ƙoƙari hukuma take a kai. Wasu bayanai ƙoƙari da hukuma take ba sai na bayyana ba, saboda ba daidai ba ne duk abin da ake a tsaro a hoto filin wa'azi a faɗe shi. Muhimmin abu dai shine babu tabbacin ya rasu. So don haka yanzu project da ke kanmu shine addu'an Allah ya kuɓutar da su. Na farko, ina nasiha zuwa ga su 'yan ta'adda da kuma kidnappers cewa don Allah ku ji tsoron Allah. Don Allah muna roƙonku, don Allah ku ji tsoron Allah, ku sake wannan bawan Allah da mahaifinsa. Muna roƙonku ku ji tsoron Allah, duk wanda ke hannunku don Allah ku sake shi. Don Allah duk wanda ke hannunku ku sake shi. Ran mumini guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Kashe mumini guda ɗaya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, makoma wutar jahannama take zama sanadi. Rayar da saving ran mumini guda ɗaya a wurin Allah kaman ka kuɓutar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. Halakar da mumini guda ɗaya, rai guda ɗaya, kaman ka halakar da al'umma gabaki ɗaya ne. Muna roƙonku ku duba girman Allah, ku sani aikin da kuke za ku tsaya gaba ga Allah gobe kiyama a muku hisabi. Idan ɗan adam bai da dabarar da zai a kanku, wallahi tallahi billahi Allah yana da abin da zai yi. Ba sai a lahira ba, tun a duniya Allah yana da abin da zai yi. Kuna da sha'awan ku je ku gamu da Allah da haƙƙi na jinin al'umma da kuma dukiyoyinsu? Wannan jama'a da ake kashewa, kuna da sha'awan ku ɗauje ku gamu ga Allah da jinin waɗannan bayin Allah su riƙe ku gaba ga Allah suna cewa, "Ya Allah, tambayi wani me yasa ya kashe ni?" Dukiyoyin al'umma, kuna da sha'awan ku je ku tsaya gaba ga Allah, Allah ya riƙa tambayan ku, "Waye ce ka ci dukiyar wane? Waye ce ka ci dukiyar wane? Waye ce ka ci dukiyar wane?" Duk abin da yake na arziki naka, ko baka yi ta'addanci da sace mutane ba, Allah zai baka. Ba mutumin da zai bar duniya ba tare da arzikin da Allah ya bashi ya cinye shi ba. Sannan ba wani mutum da dabararsa zai iya ƙara arzikinsa na naira ɗaya akan abin da Allah ya riga daman ya masa bajetin. Don haka ku ji tsoron Allah, ku sake waɗannan bayin Allah. Muna kuma addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ya kuɓutar da wannan bawan Allah da mahaifinsa da duk wasu wanda aka yi garkuwa da su a babin zalunci. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم نجهم من القوم الظالمين. اللهم انقذهم من القوم الظالمين. اللهم نجهم من القوم الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم احفظ أموالهم ونفوسهم. اللهم احفظ أموالهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا عزة لنا إلا عزتك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. Allah ta'ala ka kuɓutar da wannan bayin Allah, wannan matashi mahaddacin Ƙur'ani, Allah ka kuɓutar da shi, mahaifinsa Allah ka kuɓutar da shi, duk wani wanda ke hannu a Najeriya da aka yi garkuwa da shi a babin zalunci, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka kuɓutar da shi. Duk wani wanda aka yi garkuwa da shi a duk duniya a babin zalunci, Allah ka kuɓutar da shi. Waɗanda suke waɗannan ayyuka, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ka mai da sharri da fitina da bala'i ya kare a kansu. Allah ta'ala ka kare salihan bayinka daga fitinarsu. Allah ta'ala ka kare mu daga sharrinsu. Allah ta'ala ka kare mu daga sharrinsu. Allah ta'ala ka kare mu daga sharrinsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظ أموالنا وأعراضنا وأنفسنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. اللهم تقبل دعاءنا. Gabannin karatu, in akwai tambayoyi masu ma'ana, injiniya, bismillah.
Na malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyaye da rahama. Tambaya ta anan ita ce, me hukuncin namijin da ya furta wa mace kalmar yana son ta ba tare da sanin cewa tana cikin idda ba? Shin ya halatta su auri juna bayan ya gane daga baya?"
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'in da kai, Allah ta'ala ya amsa mana gaba ɗaya, da mu da ku duka, kuma Allah ya ji kan magabatanmu. Wannan tambaya ta haka akwai amsarta a cikin tafsiri na Ibnu Kafir rahmatullahi alai, a mujalladi na 3, namba na 188. In kuma gwari-gwari ne, tafsirin Ƙur'ani, musamman na Suratul Baƙara, particularly faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha alkitabu ajala wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Wannan zai zama Bakara aya ta 235. Ƙarƙashin wannan aya Allah ta'ala ke cewa baya halatta gare ku a wajen neman aure idan mace an sake ta, babu laifi, la junaha fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa, na abin da kuke bijirowa mace da shi a lokacin neman aurenta. Malamai suka ce neman auren wacce aka sake kala biyu ne. Khitiba, akwai khitiba da ake kira da at-tasrih, akwai khitiba da ake cewa me? At-ta'rid. At-tasrih a kowane hali yin sa haramun ne matuƙar mace na cikin halin idda. Shine ka sarraha ƙarara kana ganinta ka ce mata, wance in kin gama kana son ta, ko in kin gama za ka aure ta. Shine ka sarraha a fili, explicit kenan. Ko kuma yaushe iddan ki zai kare? Next month.
To sai ka ce, to in kin gama za ka aure ta. To wannan explicit shine at-tasrih. A kowane hali matar da ke idda a mata haramun ne. Amma akwai at-ta'arid. At-ta'arid shine malamanmu na fiqh ke cewa wai jirwaye da kaman wanka. To shi akwai inda yake halatta, akwai inda yake haramta. Inda yake halatta shine macen da aka mata shika talaqun ba'in. Mun san talaqun ba'in shine shikan da babu kome a cikinsa, kamar a ce an yi shika uku, ko kuma matar da mijinta ya rasu take takaban wata 4 da kwana 10. Mafhum? To wannan shika ne da babu any hope da za ta koma gidan wanda suka rabu, don wannan ya riga ya yi shika uku, ba ta da bai da ikon mai da ita sai ta ƙara aure, shi kuma wancan ya rasu. To a wannan hali ya halatta a yi ainihin wannan khitiba din at-ta'ridiyya, shine mutum ya ganta sai ya dan yaba, sai ya kalli, ha, me ya faru ne ai an ce auren ki ya mutu? Sai ce mijinki iya da tabuwan hankali ne ya rabu da ke? Yanzu hankalinsa ne da cikakken hankali? Eh, yana da hankali. A kai ni ina kokwanto. A ina kokwanto. Ai duk wanda yake da keyayyar kuma ya zama tababbe. A haba, ai ba wani mai hankali da zai bari. To ba damuwa, yaushe dai za ku gama abin? Zuwa wata mai zuwa. To alhamdulillah, ga dai dan bata. In dai an gama din sai mu dan gaisa kaɗan ko? To wannan shine ta'arid. A na ba ku dariya go? Sai ya faɗi wannan. Ko kuma ya ganta tana ta kaba, tana idda, sai ya ce duk wanda Allah ya ba wa ke ai, sai ya ce ai wallahi ya more. Ai ga ɗabi'u na ƙwarai, ga dattaku, ai ke ma wata dattijuwan arziki ne a mata. To wannan duka at-ta'arid ne insha Allah. Ko kuma an gama abin da insha Allah ta'ala a gaya mana, za mu zo mu da manyan baki, za mu sako garuna haka irin ɗinkin Zazzau ɗin nan, sai mu zo. So duk wannan sunansa ta'arid. So ta'arid ya halatta a yi ga mutumin da, mafhum, ya rabu da mace shika uku ko kuma wanda mijinta ya rasu. Amma ga wanda kuma shika ɗaya aka yi ko na biyu, to nan ai akwai kome, kamar yadda yake aya ta 229 ko at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kaga a nan wurin ya halatta a maida ta. Don haka a nan wurin ka'ida, mace in tana cikin iddan shika na farko da na biyu, kamar matar aure take. Hiya ka zaujatihi, hiya ka zaujatihi. Don tsakaninsa da ita na mayar wannan dukkan al'amarin sakan 10 ne. Tana idda a gida ya fito ya ganta kawai sai ta burge shi. In ya ce yaya hajiya, kuna lafiya? Lafiya kalau. To ka san gardi da iya abu. Kawai sai ya ce to ai ba damuwa, yanzu an gyaro ta. Sai ya gaya waliyinta, shikenan aure ya gyaru. So ga wanda aka yi shika na ɗaya ko na biyu bai halatta a mata ta'aridin ba ma, ko da jirwaye da kamar wanka ne bai halatta ba. Tambayar ka kuma shine cewa ya riga yayin amma a bai sani ba. To ai tun da bai sani ba, al'amarin ya zo shi da sauƙi. Allah baya kama mu akan kuskure. Ga Bakara nan aya ta, na'am, aya ta ƙarshe ta 286 aiko la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ai a fili ne. Karkashin wannan magana Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi yayi magana akan waɗannan rikice-rikicen auren a cikin Al-Mughni, a mujalladi na 8, namba na 124 da 525, cewa yin tasirihi a kowane hali haramun ne. Ta'aridi yana halatta, yana haramta. Sai ya ce amma wanda ya riga yayi sai ya gane yayi kuskure ya tuba ga Allah sai ya aure ta, ya ce sahha nikahuha, aurenta nan ya inganta. Wannan ita ce fahimta ta Imamu Malik rahimahullah. Gabaninsa ita ce fahimta ta Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah, ita ce fahimta Tawus, ita ce fahimta ta Ata ibn Abi Rabah rahimahumullah. Wannan ita ce fahimta ta cewa in ka tuba ga Allah kuka daidaita ta gama idda ka aure ta, auren ya inganta. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, ina da mace ta rubuta, wato malam, idan mace ta rubuta wa mijinta hanyar, wato ta rabu da mijinta ta hanyar hul'i, daga baya ta dawo tana so ta koma gidan mijinta, shin hakan ya dace a musulunci?
Bayan sun rabu.
Yin hul'i. Wannan tsakanin tambaya ta farko da wannan a cikin Almughni shafi 2 ne kadai. A the same volume na 8, namba na 127, Ibnu Qudama rahimahullah ya amsa tambaya akan abin da ya shafi hul'i, cewa yana halatta idan mutum ya yi hul'i da mace yana son mai da ita daga baya mai da ita, ya ce ya halatta. Idan muka duba akwai ai hujja ko a Qur'ani, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai ce me? Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hududallah, fa in khiftum an la yuqima hududallah fala junaha alayhima fi maftadat bihi. Sai ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Kaga fi maftadat bihi. Don haka wannan aya ta Bakara ta 229 akan halascin yin kul'i ne. Kuma sai ta ce shika na farko da na biyu bayan su ana iya yin kome ko da a kul'i ne. Abin da ake nufi da kul'i a Hausance shine cewa in miji yana so ya rabu da matarsa, shi yake buƙata, ya ga zaman iya cutar da addininsa ko nata ko lafiyarsa ko nata, ya ga akwai maslahar rabuwa, wanda shi rabuwan nan a mafiya yawa ba alheri ba ne, don shaidan ne ke sawa, amma an yi duk ƙoƙarin gyara ya gagara, iya so ya rabu da ita, to kawai shika zai yi. Amma in ita ce take so ta rabu da shi fa, to a nan ba ta da igiyar shika, a nan sai ta yi hul'i. Shi hul'i yadda ake yi, sai ta yi claiming cewa na kashe kaza da kaza da kaza a cikin al'amarin aure da ka bani, ka kashe kaza da kaza aure, misali sadaki, to zan mayar maka da sadakinka, ba wai don bana ƙaunar ka ba, har ga Allah ban rena addininka da muhimmancinka da kulawa da ni ba, amma zaman bana sha'awansa. Yana iya faruwa aure. Ta yaba kulansa da caring ɗinsa da ciyarwansa da tufatarwa, amma ba ta sha'awan zama. Sai ta rarrashi cewa ina da damar da zan iya mayar maka da abin da ka bani na sadaki ko wani abin da ya kama da haka na hidimar biki. Sai a yi agreement, sai ta ce misali 100,000 ne, 150,000, 200,000, sai ta mayar, shi sai ya sallame ta. To wannan shine hul'i. A magana mafi inganci, idan aka yi shi a shika na farko da na biyu, ya halatta a yi kome. Ita ce fahimta ta Imamu Malik rahimahullah. Misali, idan mutum ya yi hul'i da mace tana cikin idda, bayan wata ɗaya sai ji zai mai da ita, yayi zai yi? A nan malamai suka ce ya halatta ya mai da ita, amma wajibi ne sai da sabon aure. In an yi hul'i ba dama ya kalla ya ce na dawo da ke. Inda shika ne to zai iya dawo da ita, amma in hul'i ne dole sai ya tura wakilansa sun samu waliyanta, an sake new agreement, an ba da sadaki. To ko bata kammala idda ba, ya halatta a sake dawowa da ita gidansa, amma sai da sabon aure. In ta kammala kuma tana da zawarawa maybe uku ko huɗu ko ma 770, to sai dai sake sabon ɗinki, ya kafa hularsa kuma ya je shiga cikinsu ya yi nema. Idan kuma ta yadda da shi ta sake amincewa, to a nan ya halatta. In ba ya halatta a yi hul'i, saboda mun kula akwai ai matar Thabit bin Qais da ta ga cewa tana son sa, ta yaba addininsa amma ba ta son auren. Ta same ta ce wallahi ina yadda da addininka, na nutsu da kamalanka da dattakunka da komai, amma ba na sha'awan zama. Yana iya yiwuwa ba na sha'awan a zauna. Ta je ta gaya fiyayyen halitta, sai ce mata za ki iya mayar masa da gonarsa? Hadisin yana Bukhari, hadisi na 5273. Za ki iya mayar masa da gonarsa? Ta ce na'am, zan iya mayar masa. Sai ta ɗauki daman sadakin bustan ne, kamar lambu ko hadika ya bata, sai ta da wannan gare shi. Bayan ta mayar ya karɓa, shi kuma sai ya bata dama ta tafi. Shi yasa mafiya yawa a wajen yin san an ga dama aka ce tallaktuki, ya gaya mata yayi, idza qala tallaqaha yayi, amma an fi so ya ce me sigarsa, ko farraktuki ko kuma me, na'am, kala'tuki, wato kamar na yi hul'i da ke ko na rabu da ke. So ba sai an sarraha siga ta ya sake ta ba, zai iya cewa ya kwaɓe ta ko ya rabu da ita in a hul'i ne ya yi. Mafhum? Tayyib, don yana da bambanci da shika. Asalin shika igiyar na hannunsa, amma a hul'i an dawo masa da wani abu ne ya gamsu tukunna sai ya koma. Wannan ma fatawar Imamu Malik rahimahullah ya ce ya halatta Cewa in an yi khul'i, in an ga ana son juna, ana iya komawa. Wannan yana da fahimta. Ata rahimahullah yana da fahimtar ko an yi khul'i ana iya komawa. Tawus iya da fahimtar an yi khul'i ana iya komawa. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fahimtar an yi khul'i ana iya komawa. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Aran ma za mu tashi a darasi na 14 a cikin Ali Imrana insha Allahu ta'ala. Ina zaton aya ta nawa ne jiya aka tsaya? Ok, za mu tashi a kan ta 163. Mun yi kwanan jeji ne, duk da cewa ƙarshen aya ne, amma tana da alaƙa da ayar baya. Na'am, 162 ko? Shi a 163 za mu tashi. 162 aka tsaya, za a tashi a 163, haka ne ko? Eh, ban ba a kwafsa ba ko? Eh, to kun kyauta. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسهم. قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Aya ta 163, Allah ta'ala ya ce hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Su mutane a wurin Allah daraja daraja suke da shi. A nan duniya daraja daraja ne, a lahira ma daraja daraja ce. Shi yasa Bahaushe a duniya ke cewa wai wata miyar sai a makwabta. Isa kuma ya ce wata miyar ta mafi ƙarfin makwabta. Eh, ai ba kowace miya ce a makwabtar ba, akwai wadda a makwabtan ma babu ita. So yadda muke a duniyan nan daraja daraja, wane ya fi wane a ilimi, wane ya fi wane a dukiya, wane ya fi wane a 'ya'ya, bisa ga alama kuma wane ya fi wane imani. To in an je lahira ma haka ne. Sannan hatta a mutanen banza ana iya samun wani ya fi wani dama dama. Wani idan ya wayi gari shi amma shaidanun, shi shaidanin shaidanu ne, za su zauna saɓon Allah suke, ‘yan fashi ne, amma in wani ya zabga wata katobara da sabon Allah, wani ɗan fashi daga ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, shi ma yana neman isti'aza. Tafsirin mata zai ci gaba ranar Asabar da Lahadi ƙarfe 11 na hantsi a wannan masallaci na Annur insha Allah. Don haka hum darajatun, in ka ce daraja, darajatun ya zama ɗaya, darajatun ya zama jam'ul mu'annathi salim, wato darajoji darajoji darajoji. Da aka ce hum ɗin nan yana komawa ne akan famanitta ba'a ridwanallah, kaman ba shin yana koma kan famanitta ba'a ridwanallah ko kuma hadda wa man ba'a bi sakhatin min Allah. Na'am.
Duka.
Yana koma kan wanda suka bi Allah ne ko kuma har wanda suka yi Allah ya fushi da su? Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum.
Allahu akbar.
Yadda kuka ƙara wa juna ilimi cewa wasu suka ce a'a, wanda suka bi Allah ne kadai, wasu suka ce a'a, da wanda suka bi Allah da wanda suka saba wa Allah dukkaninsu suna iya shiga ciki. Saboda me? In ka ɗauki sigar maganan hum darajatun indallah, in ka ɗauki technically a shari'a sai ka ɗauka wanda kawai suka bi Allah ne. Amma in ka ɗauki kuma sigar aya ɗin da wasu ayoyin ƙur'ani, sai ya bayyana maka ya haɗa wanda suka bi Allah da wanda suka saba wa Allah ne. Yanzu a wuta, wanda bai shiga jahannama bai shiga ƙanwarta a wuta, da shi da wanda ke jahannama ya fi daraja? Ya fi wanda ke jahannama. Wato yadda aljanna take daraja daraja guda 100, to ita ma wuta daraja daraja ce. Azabar wani a wuta ta fi wata. So idan aka haɗa darajar alheri da darajar sharri, ya halatta a ce darajatun. Mafhum? Tayyib. Don haka arama za ka yi bamu misali inda aka kira darajat akan ayyuka ba a bambance ba a ƙur'ani? Aƙalla misali ɗaya ko biyu ko uku, duk wanda suka sawwaka.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wannan cikin Suratu Zukhruf ko? Aya ta 32. Za ka ƙara wata?
نعم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Suratul An'am aya ta 132. Za ka ƙara wata?
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Wannan ajiye ta, ban buƙace ta ba. Suratul Nisa aya ta 145. Ka ɗauko mun ta ƙarshe, An'am ta ƙarshe.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Inna rabbaka.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
To ya ishe ka haka, ya isa haka. Waɗannan misalai guda huɗu aran mai ba mu, uku na da munasaba, na hudun tun da ya kawo shi ma sai mu yi bayani a kai. Idan aka haɗa alheri da sharri, yana halatta a ce darajat. Bari na fara da ta biyu da ya kawo. Allah ya ce wali kullin darajatun mimma amilu. Dukkaninsu suna da darajoji gwargwadon irin aikin da suka yi, amma mahalicinka ba mai gafala ba ne daga aikin da suke aikatawa. A cikin An'am aya ta 132 kaga sai wali kullin darajatun, kowanne ai ba a toge ba. So da haka a nan ya haɗa alheri da sharri, kowa gwargwadon aikinsa zai tarar gobe kiyama a lahira. Wanda ya ayyukan alheri da yawa ya samu darajoji na alheri a lahira, wanda ya saɓon Allah kuma ya je tarar da daraja ta saɓon Allah. Wanda ya fi zunubi, yawan zunubi, yawan saɓon Allah, yawan azaba a lahira. In muka koma aya ta farko da ya kawo, wanda ita ce ta biyu a bayanin da nake yi, Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Az-Zukhruf aya ta 32. Kaga sai ce muna ɗaukaka wasu akan wasu a daraja, wani yafi wani. Yanzu ko a rayuwar duniya, idan aka ce dukka daraja ɗaya muke a duniyance, waye zai gadin masallaci? Waye zai tuka wani a mota? Waye zai riƙa tuka motar da ake kwashe sayi da ita? Waye zai zama mai gadi? Ina za ka samu direba? Idan aka ce yanzu komai ba mai maka, ko kana da kuɗin sai dai ka yi wa kanka, da Allah rayuwa za ta yi daɗi?
Kai kai gadin gidanka, ka gyara wutan gidanka, ka kwashe sharan gidanka, sannan kuma ka zama kai ne maid na gidanka, kai ne cook na gidanka, komai kai ne. Rayuwa za ta yi daɗi? Shi yasa Allah ya ce yana ɗaukaka wasu akan wasu don wani yayi wani hidima. Kai ya maka hidima, ka bashi kuɗi yayi godiya, kai kuma ka yi godiya ya maka hidimar. Da kuɗinka ka je ka sayi abinci da wani ya noma fa taimakonka aka yi. Inda bai noma ba za ka samu ba. Kai kuma ka sayi abincin baka bar shi da kayansa ba, shi ma taimakonsa ka yi. To haka Allah ya yi mu darajar wani taimaki wani ta wani ɓangare, wani ya taimaki wani ta wani ɓangare. Shine nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sai mu ɗauko ta huɗu, ba ta ukun da ya kawo ba, da ya ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, sai ya ce liyabluwakum fima atakum. Aya ta ƙarshe a cikin Suratul An'am, ko kuma aya ta 165 kenan. Allah ya ce shi ne ya ɗaukaka wasu akan wasu a daraja. Allah sai ya ɗaukaka wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane cikin abin da ya ba su, ya ce don ya jarrabe ku a cikin abin da ya ba ku. Yanzu a ƙa'ida, idan Allah ya taimake ka, kake da rufin asiri, kake da direba da kake biyansa, ba fa wayo ka fi shi a wurin Allah ya sa ya zama direban ka ba, ba fa ƙarfi ba ne. Don mu riƙa gane cewa fa shi samun rufin asiri na duniya ba wai kai da ka samu tsabar iya wayo da dabarbaru da tsabar maitan neman halal ba ne. A'a, duk ƙoƙarinka akwai tallafin Allah a ciki. In ba haka ba, wani mai gadin ka in ya riƙe ka, har ga Allah sai ka yi bawali da ba haya a wandonka, baka kubuce ba. Kuma wani mai gadin ka dabararsa ko dila zai iya sai da ita dabara, tana ji kuma tana gani, amma babu yadda ya iya. Wani yadda in baki ne, wani bakinsa yadda ka san reza, amma in ya gama yana jin yunwa sai ka taimake shi da abinci. Amma kai kuma ba bakin maganar, kai inda kake da gaskiya ba za ka yi bayani ba. Kuma wallahi kuɗi ba wayo ba ne. Wani idan ka gan shi kwata-kwata babu da dabara, bai da dabara, kuɗin ma da ya mallaka bai iya zama yi lissafi sai an taimaka masa. Kai kuma ga ka da tsabar iya lissafi, miliyan 77 sau uku za ka buga buga gaje, ai miliyan kaza ne. Amma akawun ɗinka tuntun ya shiga red alert. Tsabar iya bayani, ka iya wani lissafi yadda ka san ɗan fitina, amma ka duba akawun ɗin sai ka ji abin tausayi. Ba iya signature ba ne. Masu kuɗin duniya in kai ka sakan 2 ya gama signature, amma wani talaka in ya riƙe sai ya maka minti 7, wani haka ya haura sama ya sauko kasa, yayi wani kaza, wani mai hawan sama mai hawan kasa, ka ga signature ka rasa yaya za a yi, kuma dukkan akawun ɗinsa 7,000 ne. Wato abin da nake bayyanawa shine in ka samu kuɗi jarrabawa ne, in ka rasa jarrabawa ne, ilimi jarrabawa ne, in ka rasa jarraba ne. Amma kar mu kuskura Allah ya mana wata ni'ima mu ɗauka wai tsabar wayanmu ne da tsabar hikimar mu muka samu, shi wanda bai samu ba wai shi daƙiƙi ne. Ba haka al'amarin yake ba. Akwai wanda mun fi shi rufin asiri, ya fi mu wayo, ya fi mu hikima. Idan sai da mu ne sai da mu muna wurin ba mu sani ba, amma sai Allah ya baka bai bashi ba. Shi yasa dole ka neman, amma ba kullum ka nema kake samu ba, sai Allah ya tallafa wa neman ka kake samu. Shi yasa kuma ya ce dan ya jarraba ku fima atakum, cikin abin da ya baku. Babban darasi a nan wurin shine cewa samu daraja ne, rashi ma daraja ne. Akwai wanda zai shiga aljanna don dukiya, akwai wanda zai shiga wuta don kuɗi. Akwai mai shiga aljanna don talauci, akwai mai shiga wuta don talauci. Kowanne yana iya kai mutum aljanna, yana iya kai mutum wuta. Amma a nassosi rashi ya fi kusa da aljanna fiye da wadata. Tare kuma da cewa taimakon addini da wadata ya fi ma taimakon addini da jiki. Sadaka abin da yake bayyana mana hum darajatun ɗin nan a magana mafi inganci ya haɗa waɗanda suka nemi yardar Allah, su ne muminai. Afaman kana mu'minan?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce za mu sanya afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Man kana mu'minan, wannan Sajada, Suratu Sajada, aya ta 18 ko? Man kana mu'minan shine manittaba ridwanallah. Man kana fasikan kuma shine ba'a bi sakhatin min Allah. Kamar yadda Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi fassara ayar kenan. Sai ce hum darajatun, duka suna shiga. In an hada aikin alheri da na sharri, yana halatta a ce hum darajatun, darajoji ne. Amma in an ware iya na sharri, musamman a lahira, to shine sai zama fi darkil asfali minan nar. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar falan tajid lahum nasira. Kamar yadda ya kawo cikin Suratul Nisa aya ta 145. So addark ko a ce darakat, jam'ul muannath salim, to wannan shine mataki na gangarawa ƙasa na sharri. Idan aka ce aljanna daraja daraja ne, aji biyu ya fi ɗaya, uku ya fi biyu, har zuwa aji 100, don fil janna mi'a daraja ne, daraja 100 ne aljanna. To wanda ke aji biyu, wane uku, wane huɗu, sai a ce darajatun. Waɗanda suke wuta, wuta ta ɗaya ta fi ta biyu muni, ta biyu ta fi ta uku, ta uku ta fi ta huɗu muni misali. To a nan aka haɗa darajar aljanna da wuta, sai a ce darajatun. Amma in wutan ne, idan za a fara ta daga mafi ƙarancin azaba zuwa mai munin azaba, sai a ce me? Sai a ce darakat. Shine innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, shine darakat din kenan. So akwai bambanci tsakanin darajat da kuma darakat. Mafhum? Tayyib. Da haka hum darajatun, mutane a wurin Allah da na ƙwarai da na banza daban-daban da yanzu kai shiryar Allah ta sa ka zo masallaci kake jin tafsiri, kana ga cewa dole ka san Allah ka bauta masa. In ka fita waje, akwai wanda ka gan shi a rashin imani, sai baka tausayi, ka ce duba wannan, bai ma san me ake ciki a rayuwa ba, saboda bai ma san akwai lahirar ba. Amma aka baka labarin wasu bayan Allah kuma, sai ka ji kai din ma ka karaya, sai ka ce kai, waɗannan fa gaskiya gaskiya sun fi ƙarfin mu. Saboda me? Abun class class ne, aji aji ne. In kana jin labarin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, alqurun almufaddala, wani lokaci abun sai kashe maka jiki, ga ce kai, wani abun za a sha kuwa? Insha Allah za a sha.
Insha Allah.
Da kyar na sha yafi da kyar aka kama ni, in ji Bahaushe. To za a sha.
Insha Allah.
Amma in ka duba wasu kuma, ka duba irin su Fir'auna, zai ka ce a'udhu billahi. Saboda me? Saboda abin daraja daraja ne, kafi wani, wani ya fi ka. Haka in muka dawo duniya, ba wani mutum ɗaya a duniyance da zai ce ya fi kowa komai da komai a duniya. In yau aka ce wa ya fi kuɗi a Najeriya, sai ka ce wane. Wa ya fi mulki? Wane. Wa ya fi ilimi? Kana ga wane. Wa ya fi kyau? Kana ga wane. A sarakuna, waye sarki number one? Sai ka ce wane. A kaza kaza, wane. Ba mutum ɗaya ba ne. Ko ina ka duba, wane shi ya fi. To babu wani mutum da a duniya wai akan komai shi aluja ne, ya fi kowa komai da komai. Only annabawa ke da wannan daraja. Amma ko su a ɓangaren kuɗi za ga wane ya fi su kuɗin, amma su da yake kuɗi ba priority su ba ne, ba aulawiyar su ba ne. Mafhum? Tayyib. Da haka ita rayuwa haka take. Shi yasa ba sakwace wai ya je waje, maganarsa akwai hikima. Aka ce waye babba a cikinku? A shekara shi ya fi kowa. Da ya juya ya kalli kaninsa ya ce a karatu wannan ababbanmu, saboda shi kanin aran ba ne, amma shi kuma ba aran ba ne. Ce a karatu ga ababba. Ya juya ya ce a kuɗi wannan ababba, a tarin kwanakin duniya da yawa da aka yi ni ababba. Bai yi daidai ba? Ai an zauna lafiya. To ka amince a rayuwa akwai wanda ya fi ka a wani abu, kai ma ka fi wani, sai ka kwanta kai bacci, ba abin da zai tada hankalinka. Mai kuɗin ƙasar ka in ka gani sai ka riƙa aka yi Allah ya taimaki allaji. In ya shiga taron masu kuɗin duniya kuma, shi ma sai ya fara haka. Saboda me? Inda suna cire zakka, dukiyarsa bai wuce zakkansu ba wataƙila. To ita rayuwar haka take. Mai sarauta a garin ka za ka ga yana haka, in ya zo gaban mai alfarma sarki musu ga kuma shi ma ko ba gefe yana haka. To ita rayuwar duka haka take. Mafhum? Haka ne. Duk sarautar da kake da shi ko duk matsayin da kake da shi na siyasa, akwai inda ka je kai ma haka za ka yi.
To ita rayuwa haka take, kafi wani, wani ya fi ka. Mai hassada mahaukaci shine bai san haka ba. Sai ka ɗauki rayuwa da sauki, ba ta da wahala. Kuma in Allah ya ɗaukaka wani akan daraja, idan duk muka yi meeting muka ce ba mu yadda ba, ba zai sa Allah ya masa demotion, a masa repeating ba, ba zai yi ba. Babu wani decision ɗaya da Allah zai take wai yana jiran sai mu mun yi meeting mun faɗi me za a yi. Allah ba a bukata. Hum darajatun indallah. Sai ka rike darajar da Allah ya baka, ka bi hanyar Allah, kuma ka nemi haurawa a darajar. In kuɗi ne, nemi kuɗi na halal ka haura. In ilimi ne, nemi ilimi mai amfani ka haura. In karatun zamani ne, nemi karatun zamani mai amfani. Mai masters ya fi mai digiri, mai PhD ya fi mai masters, misali nake bayarwa. Sannan mai work experience shekara ɗaya ya fi wanda bai fara ba, mai shekara 2 ya fi shekara ɗaya. Wani idan ka je ka deputy director ne, wani director ne, wani permanent secretary ne, wani a perm sec ɗin ma sai a ce to wani shine most senior permanent secretary, ya fi duka sauran. Shi ma in ya ga wani retired perm sec, head of service, sai ce ranka ya daɗe, shi ma dole risina wani lokaci ya gaisuwa. Rayuwar haka take. In ka fahimce da sai kai ta kokari duk abin da kake, ka nemi taimakon Allah, kai ta haurawa daraja. Amma wani ba zai tsole maka ido ba. Don me? Don ba sharaɗin sai an kwace nashi tukunna a baka. Yana rike da nasa, kai ma Allah zai iya baka. Hum darajatun indallah. Su mutane masu imani da na banza darajoji ne a wurin Allah. Wallahu, Allah, basirun, mai gani ne, bima ya'maluna, da abin da duk ake aikatawa. Na'am.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa tabbas babu kokonto Allah ya yi gyaɗar dogo zuwa ga muminai. Allah ya taimaki muminai, ya rufa musu asirinsu. Iz ba'atha fihim, a lokacin da ya tayar a cikinsu, rasulan, manzonsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min anfusihim, mutum ne da aka halicce shi yana da siffar halitta irin nasu, ido biyu, hannu biyu, kafa biyu, yana da harshe, yana da kunne, yana da baki. Darajarsa a kansu shine shi annabi ne manzo, su ba annaba ne manzanni ba. Yatlu alaihim, yana karanta musu, ayatihi, ayoyin Allah din, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, tsarkake wannan physically and spiritually, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu, yana karantar da su, yana ilmantar da su Qur'ani, wal hikimata, da kuma sunnoninsa. Wa in kanu, ko da yake ya kasance, min qablu, gabanin zuwansa, lafi dalalin mubin, suna cikin bata wacce take bayyananniya. Wannan aya, Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai cikin Tafsirul Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan, karkashin wannan aya ta 164 yake cewa wannan aya ƙololuwa ne wajen bayyana ni'ima da kuma taimako da rufa mana asiri da Allah ya yi, ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a matsayin annabi zuwa gare mu. Don gabanin zuwansa duniya ba ta san komai ba sai zalunci. Ba abin da aka iya a duniya sai ƙetare iyaka, mai ƙarfi ya karya mai rauni, mai kuɗi ya murkushe talaka, mai mulki ya taka wanda bai da mulki, mai ƙarfi na jiki ya ga mutum ya ƙwace. Babu abin da ka iya. Ya samu duniya cikin ƙazanta, ƙazantar da ta kai matakin da mutum yana iya samun babansa ya rasu, a raba gadon babansa, a bashi mahaifiyarsa da ta haife shi a kayan gado, ya ɗauke ta ya kai ta gidansa ya ajiye, yana mu'amala da ita dukkan mu'amalar da babansa yake yi da ita. Don Allah, ko babu addini, wannan abin da Allah ya yi kama da hankali? Shi yasa Allah ya ce muna cikin bata bayyananniya a duniya, bata ce bayyananniya. Mutane da yawa sun gaji iyayensu mata, kuma sun je sun zauna sun yi mu'amalan aure da su a jahiliya. Mamar da ta haife shi. Ai shi an ce muku addini fa ya taimake mu.
Duk waɗannan abubuwan da kake ji hankalinka na tashi an fada, addinin ne yasa. In babu addinin da haka ka tashi kaga ake yi, tunin zaka ji ta yi kai ma bai dame ka ba. Ai wannan dan waken da kake gani, addini ya fitar da mu a cikinsa. Wannan badakalar, wallahi shirya ta addini daga sai ka ji abin kyama. Mutane nawa ne a jahiliya suke ba wa 'ya'yansu mata ɗaki suna mu'amalan aure da su yayin cikinsu? Suna nan da yawa a jahiliya. Mutane nawa ne a jahiliya aka same su da mata sama da 30, 40, 50? Addini ya zo ya ce a huɗu ne mafiya yawa, kar a wuce huɗu. Akwai wanda ya musulunta matansa bakwai duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wata anguwa wai Gwarinpa, bakwai duka uwa ɗaya uba, duk gidan duk wacce aka haifa a wajen wata shi ake bawa, duk wanda suka haifa, saboda ya iya riko. Wani zai zo ya musulunta, a ce zaɓi huɗu, ya zaɓa, sai a ce yayi alaƙa, sai ce duka uwa ɗaya uba ɗaya, sai a ce ɗaya za ka ɗauka a ciki. A sai ce kuma ɗaya sai ba zai ka haɗa ba. Duk wannan fa ƙazantar addini ya cire mu. In kana jin kwata, to wallahi kwata ma tsarki ne akan wannan ƙazantar. Amma ana cikin duniya a wannan halin, laqad manna Allahu alal mu'minina, sai Allah ta'ala ya yi gyaɗar dogo, ya yi taimako, ya kawo tallafi, tallafi na haƙiƙa. Kawai sai Allah ya tallafa wa muminai, ya rufa musu asiri. Ya ce laƙadi, taukidi uku, wallahi laƙadi ne, ga wawun, ga lamun, ga ƙadi littahqiq. Wallahi tabbas babu kokwanto Allah ya tallafa wa muminai, ya rufa musu asiri. Wannan shine asalin rufe asiri, shine an tsaftace ka, kana gane wannan kacaniyar dukkaninta ba abun yi ba ne. A fa jahiliya mutum na iya auren uwa da ya, uwar iyalinsa ne, yatta iyalinsa ne. Ai wannan ba fate ba, gwate ne. Haka addini ya same su. Shine Allah ya yi ni'ima, ya yi taimako ga muminai, if ba asa fihim, a lokacin da ya tayar a cikinsu. Kaga sai ya ce if ɗin nan iya nufin wani zarafi ne? Na'am, yana haɗa zamani da wuri. Iz a garin Makka aka fara wahayi, iz shine makan ɗin, zaman ɗin kuma a wannan shekarar da aka fara yi wahayi zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce an fara wahayi gare shi qabla hijira da shekara nawa? Da shekara 13. So shekara 13 kafin hijira, wannan iz ba a fihim, sai ka tara 13 akan 1446, sai baka 1459. To shine iz ba a fihim, shekara 1459 hijiriya da suka wuce, shine lokacin da iz ba'atha fihim ya mana aka ɗiga ɗan baɗin rufa mana asiri da cire mu a cikin waccar kazanta din. Rasulan, manzo, min anfusihim, daga cikinsu aka ɗauko shi. Inda Allah ya ga dama sai ya turo mala'ika, amma sai aka ɗauko manzo wanda ke da halitta, hannu biyu, ƙafa biyu, ido biyu, da haƙora da baki, mutum irinmu amma ya fi mu daraja. Sai aka aiko shi ne min anfusihim ɗin nan. Wasu suka ce anfusihim su ne Arab, amma magana mafi inganci min anfusihim ai daga ainihin 'yan adam ake nufi, saboda saƙonsa ba saƙo ne kawai Arabiya ba, risala ce alamiya. Laisatin risala risala Arabiya, bal hiya risala alamiya. Saƙonsa is a universal message, universal message ne saƙon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So shine iz ba'atha fihim, a cikinsu aka aiko shi. Yasa ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Minhum ɗin nan shine tafsirin min anfusihim, Suratul Jumu'a aya ta 2. Kaga sai ya ce daga cikin mu Allah ta'ala yayi me? Ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? Ko kuma qul innama ana basharun mithlukum, duka kaga min anfusihim ne, kamar yadda yake cikin wani sura, Suratul Kahfi aya ta 110.
To wannan shi ke fassara min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah din. Yatlu ɗin nan tilawa kala uku ne yake yi. Akwai tilawa lafzan, akwai tilawa ma'anan, akwai tilawa shar'an. Tilawa lafzan shine ya zo ya ce Allah ya saukar da laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim. Tilawa ma'anan sai yayi tafsirin ayar, ga abin da ayar take nufi. Tilawa na shari'a kuma sai yayi istinbadin hukunce hukuncen da ke cikin aya ɗin, ya bayyana musu matsayin shari'a: kaza wajibi ne, kaza haramun ne, kaza dole a yi, kaza rukuni ne na addini, kaza ne, kaza ne na imani. To shine bayanin tilawa na shari'a. Don shi fiyayyen halitta ba wai kawai ƙur'ani aka bashi ya miƙa mana babbal, ya koya mana ne. Shi ƙur'anin ya koya mana ne. Don menene? Bayanin ma'anan ƙur'ani shi Allah ya bawa. Ƙaran makana da ayar da za ka mu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Banda wannan, Wa anzalna ilayka dhikra
Ita ne ayata nake.
O farkon da ka koma.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر.
Na'am.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wato na ga lokaci ya jaje, na so ka tafi ƙarshen ne.
Okay, na'am, afwan.
Saboda lokaci. Muhalli shahid: wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikir. Me azzikir? Qur'ani. Sai ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Kaga akwai tilawa lafzan, shine wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi fa, don kai bayani, shine tilawa ma'anan wa shar'an. Wannan shine aikin da Allah ta'ala ya bawa fiyayyen halitta. Don haka tafsirin Qur'ani, duk inda ya fassara Qur'ani shine mafi ingancin tafsiri. A nan kuma muna koyan tafsirinsa ne a cikin karantarwarsa, wato hadisansa ingantattu, shine muke koyon ya fassara. Wannan zai zama cikin Suratul Nahl ko? Aya ta 43 da 44. Don haka Allah ta'ala yake cewa ya tulu alaihim ayatihi, zai mana tilawa na lafazi da tilawa na ma'ana da tilawa na shari'a, hukunci a wajen Allah. Don haka ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yuzakkihim ɗin nan ai wa yutahhiruhum ne, hissan wa ma'anan. Yana tsarkake mu, wato spiritually and physically. Shine hygienically kenan. Spiritually, ya ce kaza shirka ne, kada ku aikata kaza, a wurin Allah in mutum ya ɓata aikinsa, kaza idan mutum ya a wurin Allah aikinsa karɓaɓɓe ne. Kaga ya tsarkake mu me kenan? Spiritually. Sannan kuma iya tsarkake mu banda spiritually sai wanne?
Physical.
Physically, shine zai koya mana alwala, zai koya mana wankan tsarki, zai koya wa iyaye mata wanka lokacin da suka kammala rashin tsarki zuwa ga lokacin tsarki, zai koya musu wanka da ake bayan haihuwa, zai koya mana wankan Juma'a da muke yi, zai koya mana wankan shiga addinin Allah, zai karantar da mu duk waɗannan abubuwa. Tsarkake mu yake yi amma physically. Ka duba alwala fa, kullum sai ka yi ta sau bakwai mafi kankanta. Mutane suna alwala, sorry, sau biyar nake so in ce. A kana da sallah biyar, ba kowa ne ma yake iya alwala ɗaya ya yi salloli da yawa da ita ba. In kana sabunta kowanne sai ka yi sau biyar. To kaddar ma guda ɗaya kai wuni da ita ko guda biyu kai a wuni, ka riƙe alwala ɗin, shin ka tsarka ko baka yi ba? Banda wanke dauɗa a physically, a wurin Allah kuma ka samu spiritual protection, don shaidan yana shan wahalan yin nasara ga mutumin da ke da alwala. Shi yasa hadisai da dama sun bayyana ba mai iya inganta, ba mai iya kiyaye alwala sai mutumin da yake mumini. Don haka wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Gabanin zuwansa ba a san wankan janaba ba, ba a san wankan tsarki ba, ba a san wankan haihuwa ba, ba a san wankan Juma'a ba, ba a san wankan Idi ba, ba a san wankan aikin haji ba, ba a san wankan umura ba, ba a san alwala ba.
Wani sai ya zauna shekararsa 7 bai taɓa wanka ba. To yanzu dai in dai kana ka kai munzali, ai duk sati, duk ƙazantar ka sai ka yi wankan Juma'a, ko ba haka ba ne? Ai za ka yi. To wanda yake bayyana mana wa yuzakkihim, wato shi da ya zo ba addini kaɗai ya karantar da mu ba, hatta a duniyan ma ya mai da mu wayayyu. Ya mai da mu me? Wayayyu. Shi ya koya mana sa turare, shi ya sa koya mana sanya kaya masu mutunci, ya nuna mana darajar fararen kaya, shi ya koya mana wanka, ya koya mana alwala. Wataran sai wanka biyu ko uku ya kama ka a wuni ɗaya. Ka yi wanka da safe, ka dawo ka ji zafi, ka ƙara yin wanka. Wani lokaci ka ce bari ka yi wanka, ka yi kaza. Duka waye koya mana? Wanda yake bayyana mana shi addinin Musulunci wayayyen addini ne. Mu kiyaye wannan. Shi addinin Musulunci ba ƙauyen addini ba ne, wayayye ne. Don haka kuma moderate addini ne, mai moderation. Wanda ya fahimci addini na hakika zai gane addini babu tsanani, sannan babu kuma tafiyar hawainiya, tsaka-tsakiya yake, sannan babu ƙauyanci a addini. Duk wanda ya fahimci addini ba ƙauye ba ne. Na sha gaya muku, yanzu in ka ganni ka ce ni dan Pantami ne, ba ƙauye ne, ko ɗan Gombe, wallahi ba zan maka musu ba, sai rabu da kai ka faɗa ka more. Amma in ka kalle ni ka ce a ina da PhD, ni ba ƙauye ne, ko anan ba zan maka magana ba. Amma in kalle ni ka ce ni na yi karatun Ƙur'ani, ina karantar da addini, ni ba ƙauye ne, to anan zan baka amsa. Duk wancan bai dame ni ba, amma a addini babu wayewa a duniya da ya kai addini. Kuma yanzu da Allah duba arama da ni yanzu, a yadda ka gan mu, ka ga ƙauyawa? Ni ban faɗa ba, don Allah, ka ga mun yi kama da ƙauyawa? Yanzu ko Amurka na je, za a gani a ce ba ƙauye? Ba fa alfahari ba, har White House na shi shiga Amurka. Yanzu ba ƙauye zai tafi wajen ya je shiga? Na sha shiga gidan sarki a Saudiya, ba ƙauye zai je shiga? Shi addini ba ƙauyanci ba ne. Duk wayewan da muka yi na yawon duniya da karatun zamani, wayewan addini shine number one. Duk wani wayewa sai dai ya zo daga baya. Addinin da ƙur'anin ya fi duk wani karatun zamanin da muka yi, saboda a nan muka fi fahimtar haƙƙin ɗan adam, ko muka san menene wayewa. Mun rayu cikin Turawa, mun yi ƙyamarsu don addini. Bature zai maka kwana 15 bai wanka ba. Wannan wipes da ake goge jikin yara, da shi wani yake goge jikinsa. To haka wanda zai je maka shine wayayye? Mutumin da banɗakinsa ko abin tsarki babu? Ba ka shiga banɗakin su ga ba abin tsarki? Mu da koya aka yi sai ka ajiye buta. Wanda ke shiga banɗaki ya tsuguna, ya ɗauki tissue paper ya goge jikinsa ya fito, amma kuma zai flushing ya wanke mai, zai wanke shaddar, amma ba zai wanke jikinsa ba. La ilaha illallah. Ai na kama a nan wallahi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe za mu tashi insha Allah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma.